Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ta ce ba za ta lamunci taɓa mutuncin jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta gargaɗi magoya bayan gwamna Abba Kabir Yusuf da su guji yin kalaman rashin ladabi ko taɓa mutuncin jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai magana da yawon gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya fitar da wannan gargaɗi a ranar Litinin a taron raba babura ga membobin jam'iyyar da aka gudanar a gidan gwamnatin jihar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa gwamnan Abba Kabir Yusuf na nan a wurin taron sa'ilin da aka bayar da wannan gargaɗin. Sanusi Bature ya bayyana cewa gwamnati ba za ta lamunci da rashin da'a ko rashin mutunta Sanata Kwankwaso ba. Ya bayyana Kwankwaso a matsayin jagoran siyasa wadda dole a mutunta matsayinsa a siyasar Kano ba tare da la'akari da sauye-sauyen siyasa da ke cikinta ba. Ba za mu lamunci rashin da'a ko taɓa mutuncin jagoran tafiyar Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Duk wanda ya kuskura ya aikata hakan zai fuskanci sakamako. Ba za mu taɓa amince da hakan ba, in ji shi. Ya buƙaci magoyan bayan gwamnati da su nuna natsuwa da girmamawa, musamman a wannan lokaci da ake samun takaddama a fagen siyasar jihar Kano biyo bayan canji da aka samu kwanan nan. A cewarsa, gwamnatin Kano ta himmatu wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin magoya bayanta, yana mai jaddada cewa kada saɓanin ra'ayi na siyasa ya kai ga cin mutunci ko kalaman ɓatanci. Sanusi Bature ya kuma tunatar da magoya baya cewa mutunta shugabanni da bin doka a cikin tsarin siyasa su ne tushen zaman lafiya da gudanar da mulki na gari a jihar Kano. Wannan gargaɗin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da muhawara bayan murabus ɗin gwamna Abba Kabir Yusuf. Wannan matakin ya haifar da ra'ayoyi daban-daban cikin tafiyar Kwankwasiya. Matakin na gwamnan ya ɗauki hankali sosai, inda wasu suka mara masa baya, wasu kuma suka jaddada cewa duk wahala suna tare da Kwankwaso, a cewar Leadership. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.